Bisa ka ji maganar ɗan boko yana cewa ai yara ba su damu da karatu ba, ai yara ba ilimi kaza kaza. Me yake nufi da ilimi? Ilimin boko, ba ilimin addini ba. Don haka gaba ɗaya an kawar da alƙibla game da cewa musulunci ma yana da ilimi. In ba ku manta ba, laccar da ne 1996, yau shekara 12 kenan, a Congo campus akan aljanu. Wani ɗan boko ya saurare ta a Abuja, ya ce wallahi sauran daren da ya rage mishi bai yi bacci ba, wai yana mamaki ashe a musulunci akwai ilimi. Wallahi ni da shi haka ya gaya mini. Yace shi ya ɗauka, dan babarbare ne mutumin Borno, yace ya ɗauka dai kawai aka karanta Qur'anin nan aka yi addu'a shi kenan, ba wani sharhi. Yace to ya ji yadda nake fisisin abubuwa, wai shi yana mamaki a musulunci akwai ilimi. To shine sai ne mai hikima, muka shaku da shi wata ran, sai na ce ya kamata ya kawo mini ziyara. Da ya zo ku sai na jefa mishi da katifa tsakiyar littafai na, nace to ka kwana nan. Yace nan fa ina sai da littafai ne. Nace na karatu ne. Nace ka taɓa ganin boko yana da waɗannan? Yace a. Nace to na baka amsa cewa a musulunci akwai ilimi, duk abin da kake tambaya akwai shi a nan. Ya jama'ar musulmi, an takura karantar da addinin musulunci gaba ɗaya. Gwamnati ba ta ba da gudunmawa, haka ne ko ba haka ba? Gwamnati ba ta ba da gudunmawa. In ma ta ce za ta ba da gudunmawar, jama'a, yaudara ce ake yi. Sai a ce an kafa ƙungiyar malaman allo, an kafa ƙungiyar malaman islamiyya, sai 'yan boko da 'yan siyasa sai su je su ware miliyan 100, sai a zo sai a raba muku 50,000, sai ku fito ku yi ta salati a jakan magori, ai wannan gwamnati gwamnatin kirki ce, ai tun zamanin Dan Fodiyo ba a sami irin wannan ba. Nan an yi kwangila da ku, malamin allo kana zaune a zaure, sun ci haram da kai. Ina fata an gane. Sannan da kyamatar da mutane game da karatun addinin musulunci. Misali, idan ka shiga jami'ar Bayero kaga mutum yana karatun Arabic ko Islamic studies, in ka tambaye shi me kake karanta, sai ce yana karanta education ne, ko yana karanta pharmacy, ko yana karanta kaza. Kai, akwai ɗalibin da ya ce zuwa yake sai littafi na engineering, sai rinka tafiya ainihin yana ɗaukar lecture a wurin 'yan engineering, amma fa yana yin menene? Yana yin Islamic studies ne. Sai a kyamatar da kai abin da kake karantawa. In aka zo ana hira, wani me kake karanta? In ya ce ina karanta business admin, sai ku ga yana faɗe da ƙarfin jiki. Wane kaifa? Sai ce ina karanta accounting ko accountancy. Wane me kake karanta? Sai ce ina karanta information technology. Wane kai kuma me kake karanta? A ni ina karanta pharmacy. Wane kai kuma? Sai ce to ai mu dai kan ta Allah wallahi to mu muna IIS ne. IIS suke cewa ko menene? Sai ma a faɗi sunan wai in abbreviation IRS, Islamic Religion, ISS ko IRS, sai ɗan yi abbreviating, wai ma yana kyamai ya faɗa, yana an kyamatar da shi ne. Har sai aka waye gari wai jami'o'in Najeriya an kaga mutum ya tafi karanta Islamic studies, wai ya rasa abin da zai karanta ne. Har wannan tunanin ya shiga mutane, ko ba haka ba ne? Sai ka ga mutum wai ba zai zage ya ce zai je karanta musulunci ba, wai in ya rasa. Aka lalatar da abin jama'a. Wannan babu shakka jama'a sharri ne. Yanzu ku dubi yaron da yake commercial college, da yaron da yake demonstration secondary school a anguwan nan, da yaron da yake zuwa haya Islam, sai ka ga wancan yana da ashu'uru bin naqas. Shi da ke zuwa yana karatun haya Islam, sai ka ga yana nuna yana jin na ƙasa. Don haka ba zai goge rigar shi ba, ba zai goge wandon shi ba, ba zai wa takalmin shi shushaina ba, ba zai gyara hular shi ba, ba zai buroshi ba. Keken shi ma sai ka gan shi wani kacakulan keke, wai shi Islamic studies yake karantawa. Haka ne ko ba haka ba? Hulai sai ga ya ja ta kawai, ya karya ta, ko ina ma ta tafi. Duk wannan jama'a kyamatar da addinin musulunci ne da aka yi. To a ƙarƙashin wannan ne muke cewa akwai buƙatar jama'a sai an tsaya an yi nazari a ƙarƙashin wasu shawarwari waɗanda ainihin za mu kawo. Daga cikin waɗannan shawarwarin da za mu kawo jama'a, babu shakka lallai ne a dawo da darussa na addinin musulunci ƙimarsu da darajarsu ta hanyar mutunta makarantun addinin musulunci, mutunta malamai na addinin musulunci. Ba wai ya zama sai mutumin da ya gaza ko ya gaji ko al'umma ba ta buƙatar shi, ko mutumin da ya rasa me zai karanta shi zai je karanto Islamic studies ba, ko kuma waye zai karantar da musulunci shine wanda ya rasa menene zai yi a duniya sai je zama ina karantar da addinin musulunci. Yanzu ku duba me yasa da ladanci bai da daraja a ƙasar nan. Kun san cewa a musulunci kiran sallah ya fi limanci ladanci, ya fi limanci lada?
Kiran sallah ya fi limanci lada. Karanta littafin Al'azkar na Imam Nawawi. Hasali ma malamai suka ce ko ina ana faɗin falalar ladani, amma ba idda aka taɓa faɗin falalar liman. Kullum liman sai a ce liman ma matsala ne, in bai hankali ba ma sallar shi ba za ta wuce kanshi ba. Ina fata an gane. Amma me yasa da samari ke kyamar ladanci? Da kuna ganin samari na kiran sallah? A'a, sai mutumin da ya gaji ko ya gaza, ba shi da aikin yi, sai rinka zuwa jikin masallaci yana zama, ya gyara butoci, ya share masallaci tun da bai da aikin yi. Da lokacin azhar yayi, ya zo ya rungumi bango yana kiran sallah, hayya ala sallah, hayya ala. Haka suke kiran sallah a da, haka suke kiran sallah, haka suke kiran sallah a da, wallahi haka suke kiran sallah. Saboda me? Ya gaji ko ya gaza, ya gaji ko ya gaza, ba shi da abin yi. A ƙarƙashin wannan jama'a, dan Allah yanzu da aka samu matasa suna kiran sallah da sauti mai daɗi, saƙon kiran sallah na isa ko baya isa? Yana isa. Yara ƙanana da ke tasowa suna sha'awar kiran sallah ko ba su yi? Suna yi. Limamai irin na dawa yake sha'awar ya zama irinsu, ba su iya karatun Fatiha ba, ba su iya ɗamula hannu ba, ba su iya faɗin radi ba. Eh, sai ka ji lima ya ce gairil magarubi alaihim wala ralin amin, sai ga girgiza kai kamar jangwala gwada. Ba a buƙatar wannan jama'a, ba a buƙatar wannan. Yayin da aka zo aka samu limamai yanzu a ƙasar mu, limamai waɗanda suka iya karatun Alƙur'ani jama'a, tsakani da Allah yanzu abin yana ƙarfafan matasa ko bai ƙarfafan matasa? Yana ƙarfafan matasa. Alarammomin mu a da da yawa ba su iya karatun Alƙur'ani ba. Kama tashar gidan rediyo a da ka ji malam ɗan sitti bai iya karatun Ƙur'ani ba. Da aka zo aka samu wata yarinya ta zo, Aisha, ba ta wuce shekara ta 16 zuwa 17 ba, da ta zo ta fara karatu gaba ɗaya sai ta rikita Kanawa. Don haka a jihar Kano aka fara magana akan a zo ana gyara karatun Ƙur'ani, a zo ana magana gasa karatun Ƙur'ani, saboda in aka saka karatun yarinyar nan Aisha a cikin tashar rediyo na Kano baki ɗaya sai kaga Kanawa jikin siyasa duda. Me yasa? Saboda an samu matasa sun shiga da rai da ruhi, ba wai sun shiga don su ƙarasa ba. Saboda haka abin da muke so, a rinka samun mutane masu kishi su je su karanta Arabic and Islamic Studies a cikin jami'o'inmu da FCEs da makamantansu, su je su karanta cikin nishaɗi jama'a. Ko mun fahimta jama'a? Su je su karanta cikin nishaɗi. Amma abin da yake faruwa, zaka je kana karanta Islamic Studies a jami'a ko a FCE, abin takaici na farko da zai riske ka shine me? Sai ka ga malaminka ko larabci bai iya ba. Don haka ɗaliban da suka yi haya Islam, idan suka tafi FCE ko university za su karanta Islamic Studies, in suka samu wani malami yana ba su wahala, suka fahimci bai iya larabci ba, don aka zo rubuta jarabawa dama sai malamin ya ganganci irin yan barazanar nan, ya ce wanda ya ga dama ma zai iya rubuta da larabci. Idan ɗalibi ya yi haya Islam ya rasa abin da zai rubuta, sai ya ɗauko wa duha ko wal fajiri kawai sai ya kwafe ta gaba ɗaya, saboda malamin bai san me aka rubuta ba. Inda ya ga larabci ya san to wannan ya iya, sai ya bashi 9, sai ya bashi 90, ya samu A mai lafiya, ya wuce dai ya bashi wuri a zauna lafiya, asirin shi ya rufu. Dan in ya soke mai zai zo ya ce to malam eh, yaya na rubuta abu daidai ka soke, karanta mana. To ba zai iya karanta ba, dan haka sai ya bashi A sai a zauna lafiya. Jama'a yanzu wannan ba disgrace ba ne? Wannan kunyatuwa ce. Don haka muna son matasa a samu waɗanda zakakurai ne za ku je ku karanta musulunci a FCEs da jami'o'i, karatu na nishaɗi, ba wai karatun kun rasa me kuke so ku yi ba. Kuma karatun dan an tuntuɓe ka me kake karanta, zaka ce ina karanta Islamic studies. Ina fatan mun gane. Ya zama kana da izza, ba girman kai ba, izza jama'a. Saboda matasanmu da dama ba su gane bambancin izza da girman kai ba, shi yasa suke zuwa in suna karatun Islamic studies din suke wulakantuwa a gaban sauran ɗalibai. Sai ga mutum yana karanta Islamic studies ko Arabic, sai ga ya je university za a ɗauki lecture bai goge rigar shi ba, bai gyara jikin shi ba, wai sai ɗauka wai wannan shine tawali'u. A'a, musulmi so ake yayi izza, ka gyara jikinka, ka kawo hulaka ka kafa a gaban goshi. Ina fata an gane, ka taka ƙasa da kyau. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinnal munafiqina la yafqahuna la ya'lamuna. Sayyidina Hassan jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mishi mutane sun ce kana da girman kai, Kuma kakanka ya hana girman kai. Ya ce wallahi ba girman kai ba ne, izza ce, amma ina zargin masu ce min ina da girman kai da munafunci. Ya ce ina ganin munafukai ne. Sai jawo wannan aya, ya ce ai Allah da manzon Allah da mumine suna da izza, ba sa yarda a latsa su. Kar ka bayyana yadda za a latsa ka. Yanzu dan Allah jama'a, malaman Arabiya da ake ɗauka a firamare su karantar, ba su suka ba da ƙofar rago wadda ake wulaƙanta musulunci ba? Misali, malamin da ke karantar da arithmetic da English ya je ya yi Basawa Teachers College, ko kuma ya je ya yi UPE, wato ya je ya yi grade 2, ya zo yana karantarwa. Wannan ya je ya yi Jama'atu College for Arabic and Islamic Studies, ya zo yana karantarwa. Darajar su ɗaya, albashin su ɗaya. Amma malamin da ke karantar da arithmetic, in gari ya waye ya gyara jikin shi, ya ado, ya fesa turare, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zo yana taka ƙasa. Yayin da malamin da zai karantar da Arabiya sai ga ya zo da slippers na wanka, dunduniyar slippers ɗin ta cinye kafa shi ce ke cike gurin. Sannan ya zo da wandon shi duk yayi sufurin, wandon kore ne, ita rigar yalo ce, sannan hular shi kuma ja ce, tutar Kenya. Me yasa yara ba za su rena shi ba jama'a? Dole yara su rena shi, saboda ya buɗe wa kanshi ƙofar wulakanci. Da hakan aka zo aka ce waye yake so ya zama malamin English, kowa zai ɗaga hannu. Waye zai zama malamin Arabi? Sai ka ji yaro ya ce ba ni ba ne. Kowa sai ce ba shi ba ne, ba wanda yake so, kyamar malamin Arabi yake. Kuma sai a mai da malamin Arabiya shine discipline master, a sa shi shi zai rinka dukan yara. Sai ya zama duk laifin da yaro ya sai a sa malamin Arabi. Wallahi muna primary school, malamin Arabiya mu shi aka sa discipline master. In kai laifi sai a sa ya zane ka, sai kowa ya ƙi jinin shi, kowa sai ya zama baya son shi, saboda kai an mai da kai Azra'ilu misali ba ko kuwa ba yadda za a yi ɗalibai su soka ka bugi 'ya'yan musulmi, ka bugi 'ya'yan kiristoci, kuma me kake karantawa? Musulunci. Sai su ƙika. Laifin wa kai wa kai wa malamin arithmetic laifi, sai kwantar da kai, sai ce malamin Arabi ya zo ya dake ka. Duk wannan sharri ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shawarar da muke bayarwa a nan jama'a ita ce irin waɗannan jami'o'i a rufe su. Jami'ar Abti American University irinta da jami'ar Igbinedion da ke Benin City da makamantansu, waɗannan jami'o'in babu abin da ke cikinsu jama'a sai sharri. Jami'o'in nan namu na ABU, UNIMED, Sokoto, Bayero da sauransu, a tsaya a gyara su, a mutunta su jama'a. Waɗannan jami'o'in za su iya gogayya da duk wata jami'a ta duniya. Yanzu 'ya'ya da ake ɗiba ana kai su International Islamic University Malaysia su yi karatu, mafi yawancin malaman da ke karantarwa a nan fa 'yan Najeriya ne, daga ABU da BUK da ɗan Fodiyo ake ɗiban su. Ma'ana mu nan mun rena su, kuma sai su ga cewa muna da malamin da ya cancanta, sai zo su ɗauke shi, sai su kai shi can yana karantarwa. Sai kuma ku ɗibi 'ya'yanku sai ku kai can ku biya kuɗi, madadin ku ɗibi kuɗin ku gyara ABU yaran su yi karatu. Allah ya kiyaye. To sa'an nan na daga cikin ainihin wato al'amuran da suka bi domin su rikita tarbiyya da ɗabi'un yara shine ainihin al-ikhtilaf bayna at-tullabi wat talibat, cuɗani tsakanin samari maza da mata a cikin makarantunmu. Jama'a, akwai cuɗani ko babu? Akwai. Sannan akwai damar kowa ya yi irin shigar da yake so, musamman 'yan mata. Ko sai a zo da wani munafunci a ce wai ga wani abu dress code. Dress code ɗin nan sai ka ga bai da bambanci da abin da ake hanawa. Yaushe za a ce yarinya ta ci ta sha, ta shaƙe jikinta kuma ta ɗame, wai a ce wai ta zauna kusa da kai? Mala'ika ne kai? Ba fa mala'ika ne kai ba. Sannan ta zo za ta wuce, ta rasa wurin wucewa, sai ta goga duwawunta ta baya ko ta goga nonanta a gabanka. Ustazu, sai ka ce subhanallahi, ƙarya kake yi. Lallai sai dai ka miƙe tsaye cak ka bata wuri ta wuce, amma ta gogi jikinka kuma ka ce subhanallahi, ai an gama subhanallahi tun kafin ka yi. Ina fata an gane. Wannan cuɗani tsakanin maza da mata jama'a ya haifar da bala'i. Yanzu ku duba jami'ar Jos, tana daga cikin jami'o'in arewa wadda ta fi kowace lalacewar tarbiyya. Ita ce a jami'o'in arewa ba a barin namiji ya shiga gidan 'yan mata ya kwana, amma a jami'ar Jos namiji zai iya shiga ɗakin 'yan mata, 'yan mata kamar guda biyar a ɗaki, ya kwanta da guda ɗaya, zina da ita, ya kwana a kanta, ga sauran guda huɗu suna bacci. To sauran na maza kuma fa, yanzu a nan ABU Za a ɗauke ku a haɗa ku kamar ku biyar a ɗaki ɗaya. Abokin kwanan ka je zo da mace danne ta yana zina da ita a kusa da katifarka. Wai kowa yana da ‘yanci akan haka. Ana irin wannan a ƙasa kuma wai za ku ce wai ran nan wasu wai ƙungiyar lauyoyi ne wai sun rubuto mini takarda wai za a je a yi lacca akan fyaɗe. Fyaɗe wai yayi yawa. Shine na buga matar gwamna na ce mata, look, ya kamata mu fuskanci gaskiya. Fyaɗe yayi yawa, eh, aure ne ya karanci. Aure yayi karanci jama'a. Aure yayi wuya, eh? Haka ne wallahi. Aure yayi wuya, aure yayi karanci. Wannan fyaɗen da ake fama da shi jama'a akan Shari'i Mansur a Makka. A Shari'i Mansur a Makka bara waccan a lokacin aikin hajji aka yi wata fyaɗe. Ya ganta ya rasa yadda zai kawai malam sai kamar wuju-wuju kawai bab ya janye ta. Aka zo ana ihu ihu shikenan kafin ai wata wata ya biya buƙatar shi. Aka zo a kama shi ana shikenan azani wa zani to ba dai ya riga yayi ba. Look, ni don an aiko min takardar gayyata wa'azi ne jama'a, ƙungiyar mata ne lauyoyi, matar gwamnan Kaduna ta wuce gabansu akan za a zo a yi wannan wa'azin. Ban je wa'azin ba, ina jin yau kwana 3 da suka wuce aka yi wa'azin, ko ma yau ne ko jiya ne, cikin wannan weekend din ne. Na ce musu ba ni da lokaci, amma ita sai na buga mata waya na ce mata idan ana son matsalar fyaɗe, kafin a kafa doka akan matsalar fyaɗe ko kafin a yi wani abu sai a ga cewa an kuntata aure ko an yalwata aure. Jama'a a musulunci ba a yanke hannun ɓarawo idan ana yunwa. Imamu Maliki a cikin Muwaɗɗa ya ce in aka kama ɓarawo a lokacin yunwa to sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ya satan sai a dubi zai ishe shi cefanen ran nan, in zai isa to, in ba zai isa ba sai a ƙara mishi, sai gwamnati ta biya a ce to bawan Allah, Allah ya kiyaye, Allah ya rufe asiri. Gashi nan kuma ya zo a cikin hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya kama ɓarawo, zakka ta fidda kai ce aka tara, ɓarawo ya zo ya sata. Da Abu Huraira ya kama shi me ya ce? Yunwa, talauci, iyali sun min yawa. Sai Abu Huraira ya ƙyale shi. Ba a hukuncin yanke hannu a lokacin da ake yunwa. To a yanzu jama'a 'yan mata ne ke yawo ɓula-ɓula, samari na sha'awarsu, kuma an haramta musu aurensu. Don haka in fyaɗe ya faru yanzu, kafin gwamnati ta creating law or decree on that, ya kamata ta making provision for marriage. Na ce ranke daɗe, a matsayinki na matar gwamnan Kaduna, abin da muke fata sai ki samar da wani yanayi wanda aure zai yi sauƙi. Jama'a bari ba ku wani labari mai firgici. Malamin mu a Sheikh Muhammad Ali Adam a Makka ya ba mu wannan labari yau kamar shekara 2 ko 3. Ya ce an yi wani abu a anguwarsu ya firgita shi. Yarinya ce mahaddaciyar Qur'ani a Makka fa jama'a, a anguwar Rusaifa. Ya ce yarinya ce malama mahaddaciyar Qur'ani a anguwarsu, kuma kowa santa mutuniyar kirki ce. Sai ta kwanta rashin lafiya, rashin lafiya yayi tsanani, da ta zo za ta mutu sai ta ce a kira wannan malamin. Jama'a wannan malami babban malami ne a Makka yanzu, malamin hadisi yanzu babu kamar shi a Makka, a Sheikh Muhammad Ali Adam. Wannan malamin shine babban malami a anguwar. Sai ta ce malam ya zo, sai ta kira wasu dattawa a anguwar, sai suka zo sai suka kewaye ta, sai ta ja mayafi sai ta lulluɓa jikinta har zuwa nono haka. Mahaifinta yana zaune kusa da ita. Sai ta ce to ta kira makwabta ne tare da wannan babban malami don su shaida wata magana da take so ta faɗa wa babanta, shine take so su shaida. Sai ta ce baba ka ce amin, baba ya ce amin, baba ka ce amin, baba ya ce amin, baba ka ce amin, baba ya ce amin. Sai ta ce ina roƙon Allah kamar yadda ka haramta mini aure in ji daɗin zama da mijina, Allah ya haramta maka aljanna baba. Wannan maganar jama'a Ali Adam yana faɗin ta sai fashe da kuka, ice bai taɓa haɗuwa da bala'i irin wannan ba. Shi aka yi wa tsinuwa ba, a gaban shi aka yi, amma ya ce sai ya firgice. Dan sai da ta gama haɗa amin ɗin tukuna baba ya amsa. Sannan sai ta ce yadda ka hana ni yin aure Allah ya hana maka rahama, Allah ya hana maka aljanna. Sai ta mutu, kuma mahaddaciyar Qur'ani ce. Da aka binciki uban sai ya faɗi gaskiya, ya ce tun da ta gama makaranta tana karantarwa ne, tana kawo albashi mai tsoka yana ci, ya daina aikin komai tana kawo albashi mai tsoka. Sai tunanin in ya aurar da ita To yanzu albashin zai koma gidan miji kenan. Don haka duk wanda ya zo neman aure sai ya ci mutuncin shi ya kore shi. A Makka aka yi wannan labarin jama'a, anguwan Nakasa yake ba mu wannan labarin. Masallacin shi yana nan masallacin Juma'a kusa da Saidaliyatu Faisal. Yana karatun Sahihu Muslim, yana karatun Sunan Nasa'i. Jama'a, yanzu a Makka fitina daga cikin fitintunu mafi girma da ake fama da ita, ita ce fitinan nan ta aure jama'a. Akwai abokaina malamai ne da suka zo daga Makka yau wata 2, a nan suka sauka wurina, sun buɗe website. Ku je ku buga website ɗin ku gani, hausa.net, sai dai Hausa ce ba su spelling ɗinta yadda ya kamata ba, don Housa suka sa, Hausa, Housa, hausa.net. Ku je ku buga, amma da larabci suke rubuce-rubucen. Yanzu ne zan fara musu rubuce-rubuce da Hausar boko. Kuma sun ɗibi wasu kasusuwa na da na Malam Ja'far da na Abubakar Gumi za su je su sa insha Allah. A shahid, daga cikin abubuwan da suke faɗi a wannan website ɗin ita ce fitinar da ake fama da ita a tsakanin Hausawan Makka a yanzu, ita ce fitinar aure. Ga tukari nan sun je sun haifi 'ya'ya, sun yi ɓula-ɓula, su 'ya'yan sun ɗauki tunani irin na Larabawa cewa in za a auren su sai an yi shagali irin na Larabawa. Za ka ga 'yar tikari ba ta yi makaranta ba, ba boko ba Arabic. In ka je neman ta sadakinta sai ka biya wajen naira 500,000. Eh, wajen naira 500,000 na Najeriya. Kuma baƙar jahila ce, tallan tuwo kawai take wa alhazai in sun zo. Ba ta iya komi ba, ba boko ba Arabic. To ina za ka iya irin wannan aure? To abin da muke cewa jama'a, kun ga matsala dangane da cuɗanin maza da mata shi ya haifar da fyaɗe ko ba haka ba? To ina son ku saurari wata lacca tawa da ne wa matan ƙungiyar Form 1 a Kaduna. Taken lacca shine gurɓacewar tarbiyya. Wannan lacca zan sake maimaita ta a Tudun Wadar Zaria insha Allah bayan sallah. Amma daga cikin abin da na faɗi na ce, yaya za ku ce tarbiyya ba za ta gurɓace ba bayan gwamnati ta goyi bayan ɓarna? Gwamnatin Ahmad Makarfi ita ta je ta buɗe Gamji Gate. Gamji Gate ɗin nan yanzu duk jihar Kaduna babu inda ake zina da fasikanci irin Gamji Gate. Wuri ne aka yi shi jama'a na shaƙatawa, na ɓarna, na hotel. Yanzu da daddare za ka je ka samu 'yan mata musulmi maza da mata kamar guda 2,000 suna rawa. Wai wani kuma sai ga wata ta bashi sha'awa, wai sai ya fyaɗe, wai kuma sai a ce to su mala Albani ku zo ku yi wa'azi. Mun yi wa'azi ne kafin a yi ɓarna, an riga an yi ɓarna, eh, in muka zo sai dai mai duka, sai dai bulala. Na ce ba wai za a ce a yi wa'azi ba ne, a rufe Gamji Gate, sannan a tabbatar da auren wuri. Jama'a, auren wuri yara na balaga yanzu fiye da suke balaga a da. Da ɗan shekara 15 sai ga bai balaga ba, yanzu ɗan shekara 12 ya balaga. Kana bugun kan azzakarin shi zaka ya miƙe. To bindiga ta tashi fa, sai kowa ya kauce. Ina fata an gane, ina fatan kun gane. A yi promoting auren wuri jama'a, sannan a cire al'adu. Al'adu jama'a, wannan akwati mai taya ƙarya ne, wannan goro da ake kawowa ƙarya ne, wannan sweet, wannan kati, wannan gidan rediyo da ake zuwa ana guda duk ƙarya ne. Ya ganta yana so, eh, to ya biya sadaki, ya ba da 300, 200 ya isa, 500 ya isa. Eh, wallahi ya isa. Cewa wai in sadaki ya yi sauƙi jama'a, sauƙin sadaki, cewa wai sauƙin sadaki shi zai sa ya wulaƙanta ta, dama bai san addini ba jama'a. Annabi kuma ya hana ku ku baiwa wanda bai san addini ba ya. Yanzu jama'a, ‘yan mata nawa ne inda za su samu dama za su yi irin waccan kissar da ta faru? ‘Yan mata nawa ne za su tsine wa iyayensu albarka yanzu akan magana aure inda za ta samu? A university Maiduguri na je na zauna, suka zo suka kewaye ni. Wallahi wata yarinya ko dan ba Bahaushiya bace bata san nauyin kalmar da take faɗi ba, ta ce ai malam mu dai tsakaninmu da iyayenmu sai dai Allah kuma. Na ce a kin san ma'anar wannan magana? Ta ce a sai Allah mana malam, sun ce dole sai mun zo mun yi digiri ba za mu yi aure ba, ai sai dai Allah. Sai na fassara mata ma'anar maganar da turanci, sai ta ce a'a ba haka take nufi ba. Sai na ce to amma abin da Bahaushe zai fahimta kenan kika faɗa haka.
Duk wanda kace ni kan tsakanina da kai sai Allah, me kenan? Allah ya isa. Ina fata an gane. Wannan matsalar jama'a ya kamata a tsaya a yi nazari a kanta. Cuɗani tsakanin maza da mata jama'a, wannan yana taimakawa wajen sharri, kuma wannan shi yake ba da dama akan waɗannan abubuwan. Don haka daga cikin shawarar da muke bayarwa, irin fati da ake zuwa na 'yan mata maza da mata a hana. Yanzu muna fuskantar wani bala'i mu a nan Zaria, shine an zo an yi wani hotel a can cikin lungu a nan Zaria, ana zuwa ana ɗiban 'yan mata ana cewa za a yi biki. Daga bikin sai a waye gari a ƙare ga zinace-zinace, wata a nan za ta ɗauko cikin shege, kuma saboda JJC ce, sabon shiga ce, har cikin ya ƙarfi bata ma san ciki ya shiga ba, sai an ga ta zo tana shekowa da gudu tana amai, lafiya sai ta ce ciwon ciki take, bata ma san ciki ne da ita ba. Sannan wannan gamjiget da ke Kaduna jama'a, sannan wannan shedanin picnic da suka bullo da shi, a haɗa kai samari maza da mata gandan gandan, wai sai a ce wai za a tafi picnic. Jama'a, fiye da shekara 30 a muciyan nan, manyan muciyan nan suna ɗiban mu muna zuwa picnic, amma na maza ne kawai ake zuwa. Ku je ku tambayi Idi gwamna, haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan muciya ya san ana zuwa picnic, amma ba wata budurwa da take bin mu, maza ne ake zuwa zalla, ko ba haka ba? Kuma ba ko rediyo ko disco ba a sawa. Kowa uwar shi za ta soya mai ɗan tantabar shi ne da yar jammiyar shi, a je a zauna da ɗan burodi a ci, shikenan a da a ci an dawo picnic, a ɗan ninka mishi riga. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Babu wani aikin banza da ake a wurin. To amma yanzu gandan gandan samari za a tafi jama'a, kuma a yi kwana 2, in dare ko ne zuri ɗaya, kuma sai a ce an je picnic. Ƙarya ne, ku canza suna. This is not the dictionary name. Wannan sunan bai daidai da abin da kuke aikatawa ba. Saboda haka jama'ar musulmi, cuɗani tsakanin maza da mata ko da a makarantun islamiyya ku yi ƙoƙari ku takura shi. Idan zai yiwu kenan makarantunmu na islamiyya ma ya zama 'yan mata in suka fara girma to a ware su. Malamin duk da zai karantar da su sai an tabbatar da cikakken mutunci. In ba haka ba ku a samo mata su rinka karantar da su. Ai ya kamata yau shekara 30 ana mata islamiyya ya zama muna da mata waɗanda za su iya karantar mana da 'yan mata. Amma sai ka je ka samu wani Ustaz yana karantar da 'yan mata guda 30, a ciki yana da 'yan mata 6. To wace khususiya yake da ita da zai auren 'yan mata 6? Da wasu sun taso kuma sai watsar da waɗannan. Me yasa cikin 'yan matan babu ƙwaya ɗaya da za a bashi ya aura? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka cuɗani tsakanin maza da mata a kawar da shi. Sannan al-ibti'as ila ghairil bilad al-islamiyya lid-dirasa, tafiya wasu ƙasashe waɗanda ba na musulunci ba domin koyo karatu, wannan yana da haɗari jama'a. Mutane da yawa sun lalace wajen yanzu jama'a. Malaysia ɗin nan da aka jarabtu da ita, har 'yan mata yanzu turawa ake daga Kaduna, daga Zaria, daga Kano, daga Sokoto, Katsina, Abuja, Lagos, ana tura 'yan mata su tafi Malaysia. Haramun ne mace musulma balagaggiya ta je aikin hajji in ba da ubanta ko muharraminta ko mijinta ba. Aikin hajji ma da yake na musulunci jama'a, ina ake maganar kuma a tura mace daga nan Zaria ta samu admission a ina? A Dan Fodiyo University a Sokoto, ta samu admission a BUK, ta samu admission a ina? A wata ƙasa ta tafi. Wannan duk haramun ne, bai halatta ba, sai inda muharraminta. To in ta je can wace irin sheki aya take yi? Ba ruwan iyayen su dai abin da take so, let her produce a degree. Ta dai zo da degree, in dai ta zo da degree shikenan. Allah ya kiyaye. To don haka gaskiya saboda Allah wajibi ne musulmi su lura da waɗannan abubuwan ba don komi ba saboda haɗarin da ake ciki. To ga wata shawara da zan kawo. ‘Ya'yanmu da muke turawa waje su tafi karatu kamar ƙasar Ingila, in ya zama larura, in ya zama larura, shawarar da za mu bayar ita ce irin wata shawara da malamanmu suka ɗauka a ƙasashen Saudi Arabia, ita ce, ‘ya'yan da ya zama larura ne za a tura su Amerika karatu, sai a haɗa su da wani malami. An tura ‘ya'ya 10 sai a tura wani malami tare da su, ya je zai rinka zama tare da su, yana ci gaba da karantar da su duk wata shubuha da za a rinka saka musu game da addinin musulunci, game da Qur'ani, yana bi yana warware musu ita har ya karatun su dawo.
Idan ba haka ba jama'a, wallahi duk inda ka je za ka yi karatu hannun kafirai sai sun sa maka shubuha akan komai. Hijabi wannan, 'ya'yan musan da suka fara sa hijabi a nan Zaria 1986, aka zo ana rikici da malaman makaranta, wai ai in suna sa hijabi wai ana lacca ba sa ji ne, wai ba sa ji. Duk shubuha ce. Yarinya tana karanta operational research, sai malamin ta yana ce mata, to yanzu ke kina karatu, yanzu nan da kika je zaki aiki, idan wani inji ya ja wannan hijabin naki fa? Duk shubuha ce jama'a suke kawowa. Don haka yanzu ya ko yar limancin aka ɗauke ta aikin banki, ba dai ta sa hijab ba, sai dai ta sa ɗan wannan munafikin abu da ake tsaye da shi iya wuya, wai wannan ita ce multazima, wai mai kula da addini kenan. Ta sa skirt ko kuma ta sa wando, ba za ta sa zani ba ta je ta yi aikin banki. Duk waɗannan abubuwa jama'a dan a rugurguza matasa ne, waɗanda an rugurguza su ƙarshe me zai faru? An rusa mu. Allah ya kiyaye. To sannan muna ba da shawara, malamai masu makarantu waɗanda suke da kishin musulunci da makarantu irin na haya Islam da makamantansu, don Allah su bullo da darasi na musamman akan alghazwul fikri ya shiga cikin syllabus. Don Allah in suna neman taimako a wurinmu, za mu taimaka musu da shawarwari da littattafai da handout da abubuwan da za su taimake su don su producing a cikin curriculum ɗinsu, a samar da alghazwul fikri, su wayar da kan mutane akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Magana ta ƙarshe wadda nake so ainihin in cike da ita, ita ce magana mai muhimmanci: rusa matasa ta hanyar kafofin yaɗa labarai. Abin da nake nufi da kafofin yaɗa labarai a nan shine amfani da as-saqafa wal adab, canza wa mutane tunani da al'adu. Yanzu ku tuna magana da na faɗa shekaran jiya ko jiya. Shekaru kamar 30 ko 25 da suka wuce ake nuna wa mutane maza Indiya, suna ganin kantire kantire, suna ganin jugunu. Haka ne ko ba haka ba? Yau irin wannan tarbiyyar da suke gani ita ce suka zo suka yi transforming, suka juya ta ko? Gashi nan yau 'yan matan nan na Kano jama'a, ɗiban su ake gari gari, yau suna yawon me? Suna yawon drama ko? To za su yi drama da rana, da daddare kuma za su tafi a zinace zinace da su a hotels. Sannan yanzu ku je ku binciki halin da suka shiga ciki. A cikinsu ne fa aka samu an auri wasu daga cikinsu, wata ta yi aure, ta auri 'yan mata. Ai waccan laccar da nake muku ishara, a jakan magori ne aka sa su matan fanwan suka je, wai wata ta auri wata, wai yanzu har 'yan mata isu isu sun fara aure. Wannan al'adar a ina aka ganta? A cikin fim, American film. Mace na auren macen, kana kallon American film. To ta hanyar kafofin watsa labarai suke ta canza mana al'adu. Yanzu irin wannan siket da 'yan mata suke sawa, kaga yarinya ta sa zulumbuwar siket kamar ya rufe mata jiki, amma fa ya ɗame ta daga can farko. To ana nan da aka ji muna suka akan wannan, wai sai aka yi wata doguwar riga, sai a ce ai ga wata doguwar riga. Wannan doguwar rigar bai halatta mace ta sa ta ta fito ba. Wannan doguwar rigar za a yi ta ne za ta fitar da kwankwason mace da nonon mace tsaf, sannan sai ta buɗe daga ƙasa, sai a ce wai ai doguwar riga ta sa. Haramun ne mace ta sa ta ta fita, sai dai ta kawo hijabi ta rufe. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan at-tamsil wal masrah, drama. Ana ƙoƙarin a lalata matasa ta hanyar drama. Yanzu dai drama ma ina jin ba sai na tsawaita ba, kowa ya san sharrin da drama ta haifar yanzu. To wai abin takaicin shine a rusa 'yan draman nan tun da farko, a sai da suka yi ƙarfi jama'a. Yanzu 'yan draman nan suna nan sun dawo nan Zaria suke ayyukan coverage ɗinsu. Sai gan sun tsaya a bakin gadar Kubanni suna coverage ɗinsu. Sai ga sun shiga anguwa kaza suna a nan yanzu suke, wai tun da an koro su a Kano to sun dawo Zaria da Kaduna da sauransu. Jama'a, duk wanda yake da imani ya hana iyalan shi kallon irin wannan drama, babu wani alheri a ciki. Allah ya kiyaye. Sa'an nan daga cikin sharrin da ake yadawa a tashoshin talabijin shine ad-da'watu ila al-unf. Za a koya wa yaro rashin imani, matasan ba za a koya musu rashin imani. Idan ka ga yaro da yaro suna faɗa, kai ka san wannan faɗan ba irin na Hausa ba ne, ba irin na Yarbawa ba ne, ba irin na Inyamurai ba ne, wannan faɗan irin na Turawa ne. Don sai ga yayi wani haka ya ce zo, to wannan fim ne.
Ya koyi wani, sai ka ga irin yadda yake shaƙe ƙanin shi, irin yadda ya ga afta yana shaƙe wani ne. Ko haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sannan al'isaratul jinsiyya. Fim ɗin nan jama'a duk za ku ga kai da komowar fim shine mai soyayya wadda za ta tayar da sha'awa. Yanzu duk abin da ya shafi 'yan diraman nan na Kano menene jama'a? Soyayya ce kawai. Soyayya kawai ake koyarwa. To sannan sai a koya maka soyayya, sai ka fito ka ga yarinya tsaleliya a unguwarku kuma ka ce kana so, sai a ce to ai kuma sai ka kawo kaza, sai ka kawo kaza. Kaga daga nan zaka gane tufka da warwaran abin da yake faruwa. Da an koya maka soyayya, kana fitowa da ₦300 ka sai kai aure, kafin magariba kana da matarka. Koya maka soyayya da aka yayi kyau ko? Allah ya kiyaye. To gaskiya saboda Allah akwai aiki babba a nan jama'a, domin wajibi ne a samu kafofin yada labarai na musulunci su tashi don su faɗa da wannan. Sannan gwamnatocin musulunci wajibi ne su rufe ire-iren waɗannan tashoshi, ba don komi ba sai don irin sharri da waɗannan tashoshi ainihin suke kawowa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan sai mace, amfani da mace. In na ce amfani da mace shine a yi amfani da mata wajen karkatar da mutane. Mutane da yawa za su tafi karatu ƙasar Ingila sai ya auro baturiya. Mutane da yawa za a tura su aikin ɗan sanda ko kwastam ko soja ko wani gari, sai je sai ya auro wadda ba musulma ba, ƙarshe sai ta canza shi. Yanzu jiya na ga wani abin mamaki, wata yarinya a unguwarmu tana wucewa tana gaishe ni. Jiya sai ta ce mini wai gobe za a fara azumi, tana tambaya ta a jiya. Na ce a me yiwa gobe za a fara, amma ke me haɗa ki da azumi? Sai ta ce ai za ta yi azumi ne. Na ce yu ke za ki azumi? Ta ce tana ai ita musulma ce. Na ce masha Allah. Ce to na yi mamaki, saboda me ba ta da wata shiga irin ta musulmi sai ta kafirai. Sai na ce amma yaushe kika musulunta? Sai ta ce asali dama mahaifinta musulmi ne, amma mahaifiyarta ba musulma ba ce, sai mahaifiyarta ta mai da mahaifinta sai zama kirista. Da ta zo nan poli tana karatu sai ta haɗu da wata ƙawa wadda take ɗakin su ɗaya, ita ce ta mai da ita addinin musulunci a bara. Don haka yanzu tana yin musulunci ne ba tare da sanin iyayenta ba. A jiya muka haɗu yarinya take gaya min haka. Ta gaishe ne tana tambaya ta wai yau za a fara azumi? Ina mamaki, to ke ina ruwanki da azumi? Ashe da ruwanta har da tsakinta. Yau mutum nawa ne ya shiga aikin soja ko aikin ɗan sanda ko custom ko immigration ya je auro wadda ba musulma ba, ta zo kuma ta mai da shi wanda ba musulmi ba, kuma 'ya'yan aka yi asarar su haka. To amfani da mace wajen likita mutane jama'a wata mas'ala ce wadda na daɗe ina magana a kanta, ba ku manta ba ne muku magana akan ga manya-manyan shugabannin ƙasashe na duniya waɗanda yau wannan sharri ya shafe su, kamar shugaban ƙasar Masar, matar shi kafira ce. Shugaban ƙasar Siriya wanda ya rasu matar shi kafira ce, ta zo ta haifa mishi ɗa, shi ma kuma ɗan ya zo ya auri ga ta ga irinta. Sannan ku duba Yasser Arafat, duk gwagwarmayar da ake cewa yanayi, wai Yasser Arafat matar shi kafira ce, yanzu ya rasu ya bar matar da ‘ya ɗaya, ‘yar ta sake zama kafira. Yanzu a ce Yasser Arafat ya mutu yana jihadi amma ‘yar shi kuma kafira ce. Saboda haka kai saurayi da ka taso kake da ƙoƙari kana electrical electronics, yayin da aka turo maka wata arniya ta ne maka hidima, ka sani da cewa ana da wata muguwar manufa ne a kanka. Jama'a ba yadda Amerikawa ba su yi ba akan wani ɗa na Fahad da yake soja ya auri wata ba Amerikiya. Abdallah ɗin nan yanzu ƙanin Fahad ɗin a lokacin shine ya hana, har sai da gidan ya ruɗe da faɗa. Ana zaton ɗan zai gaji uban, dan haka aka matsa sai ya auri ba Amerikiya. Kun ga wata ran kenan sai a waye gari sarkin Makka zai zama Bush. Imana kuna abu ne ake shirya shi wanda kuna ganin kamar ba zai yiwu ba. It's a long time plan, za a yi shiri ne tsawo, ai ana nan ana karantar ka, ana nan ana karantar ka. Duk inda suka ga yaro mai ƙoƙari a makaranta sai su yi ƙoƙarin tura mishi yarinya, ta ce tana son shi saboda za a ce yana da bright future, nan gaba ana sa rai zai yi haske. To shikenan da ya aura ya haske shikenan. Don haka ku yi taka tsantsan matasa, wacce iri za ka aura? Kar ka sake ka aura sai wadda take musulma, musulman ma kuma mai riko da addini. Allah ya taimaka.
To wannan kenan. Sannan amfani da mace wajen talla. Jama'a, tun da muka tashi muna yara muke ganin Joy Girl ko? Joy Girl ɗin shekara 30 ita ce Joy Girl har yanzu a jikin Joy? Kaga amfani da mace ne wajen talla. Duk inda za a yi talla sai ga mace za a sa. Tallan kati yanzu ka sai katin V-Mobile ko Celtel ko Zain ko wane ne, wace ce a jiki? Mace. Katin Glo wace ce a jiki? Mace. SIM card wace ce a jiki? Mace. Idan ka buga waya za ka yi magana, wace ce? Mace. Muryar wace ce take ce maka "Drop the call"? Mace. Ana amfani da mata. Mata sun zama kawai kayan aikin biyan buƙata, an bature ya gama kuma ya jefar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wajibi ne a rinka wayarwa da mata hankali kai jama'a. Dan yanzu ku duba ga wata fitina da muke fahimta yanzu. Yanzu nan na ga 'yan mata da yawa a muciyan nan, kowace ta matsa wai sai ta yi secondary, ita sai ta yi FCE, ita sai ta yi polytechnic, ita degree za ta yi. In ka tambaye ta, what is the aim and objective behind that? Me yasa kike, me kike son ki cimma in kika yi degree? A zan rinka yin aiki ne saboda maza ba su da garanti, dan ni ma in dan rinka kula da kaina. Eh, maza ba su da garanti. To ubanki ne number one fa cikin maza. Yes, you have to watch your word. In kina magana ki rinka lura, wai maza ba su da garanti, including your dad. Idan maza ba su da tabbas, har da babanki da ya haife ki shine na farko, har da kakanta, of course. Ina fata an gane. Saboda haka, look, mu ba muna cewa ku je ku yi karatu ne don ku samu aiki ba. Jama'a, a nan muciyan nan mata nawa ne suka kashe aure, wai za ta koma makaranta, wai tana so ta rinka zuwa tana aiki tana taimakon mijinta. Mace ta kashe aure, jama'a, ba abin da ya kai aure lada. Duk abin da mace za ta yi a duniya, ba abin da ya kai mata aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ta kai daga ɗakin mijinta zuwa kicin, in ta je ta dawo sai a rubuta mata ladan umara. Ma'ana ta manta albasa, sai ta je ta ɗauko albasa, eh, sai ta dawo sai a ce umara. Sai ta dawo sai ina wuka albasa kuma ta manta, sai ta sake ta dawo umara. Umara nawa mata ke yi? Hadisi ne sahihi, al-Imam Tabarani ya ruwaito shi a cikin littafin shi Al-Mu'jam as-Saghir. Hadisi ne sahihi. Manzo Allah ya ce idan mace ta kai ta komo tsakanin ɗakin mijinta da wurin girki, manzo Allah ya ce sai a rubuta mata ladan umara. Duk matar da take tunanin wai za ta yi karatun boko don ta yi aiki, ta yi katobara. Kai, ba mace ba, duk namijin da yake tunanin bari ya karatun boko don ya aiki, ya yi shirme. Ba ana karatu, ana karatu ne don a sami ilimi. Shin baka wanka sai za a je biki? Ka zama ƙazami. Garin ya waye za ka yi wanka ka koma ka zauna, amma in ya zama wata 3 ba za ka yi wanka ba tunda ba ɗaurin aure a unguwarku, to ka zama jaki. To duk mutumin da ya ce ba zai yi karatu ba sai dan ya aiki, jama'a, ya nuna bai san manufar da ta sa ɗan adam yake neman ilimi ba. Saboda haka matan Muciya da Cikaji da Daurawa da Dogon Bauchi da Zaria da Sokoto da Kano, wallahi ku aje wannan tunanin cewa wai za ku yi karatu don ku yi aiki, wai sai ta ce wai don ta taimaki mijinta. No, you are deceiving yourself. Kuma babu sharaɗi a duniya gaba ɗaya ka zo za ka aurar da ‘yarka wai ka ce to amma fa za a bar ‘yata ta yi aiki. Wai sai mutum ya ce wai zai maka sharaɗi za ka auri ‘yar shi, wai sai ce to shi yana son fa amma ‘yar shi za ta yi aiki. Ma'ana shi sirikinka da ya ɗauki uwar ya baka, shi jaki ne kenan da bai maka sharaɗi ba, kai da ka kimshe uwar ‘yar a ɗaki ba ta aiki. Ko kuwa babu wannan sharaɗin a musulunci jama'a. Abin da Allah ya ce wa mata, wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allah ce waye ku zauna a ɗakin miji, kar ku fita irin fitar maguzawan farko. Hatta makarantun nan da suke zuwa jama'a sai an samar da regulation, sai an takura tsarin. In ba haka ba barna tana faruwa. Ku je FCE ku gani matan aure nawa ake nema, ku je polytechnic din ku gani matan aure nawa, ku je universities din ku gani. Mu da muke cewa wai a tashi a ilimi, ba cewa muke kowane Jack and Harry, kowane dan ma habba madabba Ya tafi ya je karatu ba. Za a tantance waye ya cancanta ya je karatu, wace ce ta cancanta ta je ta karatu. Ba wai kawai kowace mata ta ce wai dole sai ta je makaranta ba, sai ta samu FCE, sai ta samu NCE, sai ta samu certificate, saboda za ta yi aiki, saboda ran da mijinta ya gaza. Ma'ana ke fata kike kwaran kwatsa ta sauka a gidan mijinki ya gaza, ke ki ɗaga. Kuma a ina aka yi miki wahayi cewa ke ba za ki gaza ba shine zai gaza? A wannan littafi aka yi miki wannan karatun? Duk wanda ya ja bakin ba daidai ba ne. Saboda haka mata ku dawo cikin taitayinku. Yanzu duk yarinyar da ka zo zaka nema anguwanni irin namu ɗin nan, abu na farko sai a ce to za ta yi karatu. Za ta yi karatu, eh, karatun me? A za ta yi karatun boko. To in ban da hali fa? Ku kiyaye ku sani, ‘ya'yansu zina suke. ‘Ya'yan turawa suna zina tun tana shekara 10 za ta iya fara zina. ‘Ya'yanmu ba sa yin zina. So kuna ganin ‘ya'yan turawa suna tafiya jami'a ba aure ba, sai a ce sai an gama, kafin a gama ɗin zina dubu nawa za ta yi waccan. To so kuke ‘ya'yanmu su zama haka? Don haka gaskiya saboda Allah ya kamata ku dawo cikin taitayinku. Wannan magana jama'a za ta rusa mu. Yanzu ‘yan mata an gari ya waye daga Daurawa, daga Muciya, daga Cikaji, daga Dogon Bauchi, daga Tudun Wada, in ka fara ganin suna ɓarkowa. Eh? Yadda ka ga za a yi gudun hijira daga Filistinu. To amma me ke faruwa? Kowace ka zauna da ita jama'a, za ka ji ta ce tana son aure, amma babanta ya ce sai ta gama makaranta. Ko kuma tana son aure, amma ita gaskiya saboda Allah duk wanda zai aure ta sai ya yadda za ta yi makaranta. To in bai da hali fa, aure ya fi komai muhimmanci game da matar da ta balaga jama'a. Waɗannan matsaloli jama'a gaskiya saboda Allah sun kai matsaloli, kuma wa'azin gaskiya ban gama shi ba, amma saboda hadari ya taso nake so zan yi amfani da minti 5 ko 10 sai in amsa tambayoyi jama'a, sannan sai mai addu'a. Amma don Allah muna son kar a tashi inna rududu, ba hadarin ne ya taso a guje ba, hadarin ta iya sai nan da awa ɗaya ma zai taso, amma saboda mun lura da nisan mutane. Amma ina so ku riƙe mini wannan kan darasi da muke wa'azi a kai, lallai zan ƙarasa shi a wannan wuri insha Allahu a bayan sallah, zai zama mana goron sallah insha Allahu. Saboda haka mu kiyaye, yau mun yi ƙasar na uku da na huɗu, to ƙasar na gaba zai zama na biyar. Taken kuma wa'azin shine me? Shine matasa abokan aikin masu da'awa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am. Wannan ya ce yana da tambaya ne, ko ya halatta ya sallaci sallar tarawihi daga farkon azumi zuwa 20 ga wata, sannan kuma na ƙare da tahajjud? Wato jama'a, da tahajjud da tarawihi fa duk abu ɗaya ne. Tahajjud an kira ta tahajjud ne, ma'anarta ita ce sallar da kake yi bayan kayi bacci. Don haka ko ba da watan azumi ba, in kai bacci ka tashi kai sallah raka'a ɗaya, ko kai karatun Qur'ani, ko kai salati, wannan salatin da sallar sunan shi tahajjud. Ma'anar tahajjud ibada bayan bacci. In kai baccin dare ka tashi kai ibada, sunanta tahajjud. Tarawihi din jama'a da tahajjud dukkan su abu ɗaya ne. Dan haka in ka yi tarawihi a farkon azumi, ƙarshe kuma ka koma ka cike da tahajjud, daidai ne. Amma kuskuren shine mutum ya tahajjud kuma ya tarawihi, wannan kuskure. Kamar ya sallah azhar ne a Tudun Wada ƙarfe 1, ya zo Muciya ya ga ƙarfe 1 da kwata ana sallah azhar ya sake bi. Dan haka jama'a ba daidai ba ne yawan abin nan, a tsaya abin da ya zo a shari'a din shi insha Allah. Wannan yana tambaya ne ce yana son a faɗa mishi sunan tafsirin Abdullahi Gwandu ƙanin Shehu da kuma sunan littafin shi da ya rubuta na hadisi. To tafsirin shi da ya rubuta, sunan tafsirin Diya'ut Ta'wil. Diya'ut Ta'wil wato haske game da fassarar Qur'ani. Ya rubuta shi mujalladi 4. To amma da ya rubuta shi sai ya zama saboda ya goge da larabci, dan har an mai kirari ana cewa balaraban mutanen yamma, sai ya zama Hausawan mu da Fulani sun karanta tafsirin ba ma sa iya, wato larabcin mai wuya ne. To da suka yi kukan larabcin yayi wuya, shine sai ya zo ya sauƙaƙa, sai ya ba da ainihin wato samari na littafin Ko kuma ainihin ya abridge, ya takaita shi, shine sai ya sa mishi Kifayatu Du'afa'i Sudan, wai wanda ya ishi masu raunin bakin fata, baƙaƙen fata masu raunin larabci. To ga ɗan rumurumu haka, to shi ma rumurumun fa kana nan sai kai karo da wata kalma sai duk ta rikita ka. Abdullahi Gwandu jama'a har Larabawa yake cin gyaran kuskure, ya karantu ne karatun har ya fi ƙarfin zamanin shi. Na fata an gane. Littattafai da ya rubuta na hadisi suna da yawa, daga ciki akwai Sirajul Qari. Sirajul Qari ya yi shi akan Sahihul Bukhari ne, wanda Malam Muntaka Kumasi ya sharhi shi, ya sa mishi Miftahul Qari. Allah ya taimaka. Na'am. Akwai Misbahur Rawi kuma na Mustalah al-Hadith wanda Malam Mansur ya sharhin shi. To, wasu tambayoyin ne jama'a, rubutun irin na sai malamin firamare, kun ga mutsi mutsi rubutun haka kamar na 'yan mata. Wallahi wasu karatutukan malam sai kun taya ni, ku ne kuke karantawa a firamare duk kun iya. Abin nan.
Ana wannan cewa ke shi ne yake son aure har an ce ya shiru.
Na'am.
Kuma mahaifiyar shi ta ba ta so sai ya samu abin yi.
Na'am.
To wai in yi auren ya saɓa ma Allah ko?
To, shi yana son ya aure ne, amma mahaifiyar shi ta ce ba zai aure ba har sai ya samu abin yi. Wato, ita mahaifiyar tana da gaskiya, shi ma kuma yana da gaskiya. Eh, dukkansu suna da gaskiya. Bari ku ji jama'a, duk kowa yana da gaskiya, ba wanda ya kuskure a ciki. Za mu yi ƙoƙari ne yanzu mu daidaita abubuwan, za a yi reconciling ne, sulhu za a yi. Shi dai yana son aure, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Mahaifiyar shi ita ma tana son ya aure, amma ta ce sai ya samu abin yi. Dan ba haka ba ƙarshen ta za a ƙare ne kura da shan bugu, garre da shan. Eh? Monkey dey work, baboon dey chop. Za a ƙare haka. To tsohuwa ta ga ƙarshen ta larura za ta dawo kanta ne. To kuma bai da aikin yi. To abin da sahabbai suke yi in suka waye gari suka ga kansa irin haka, sai su koma aikin ƙarfi. Shi aikin ƙarfi kan yanzu kamar ni za a iya ɗora mun buhun ɗauka. Wannan kan gobe da safe na iya, ba sai an yi digiri ba. Ko sai ka tafi 'yan buhu, ka fara ɗaukan buhun garin kwaki, kana sauka ne, aiki ya samu ko bai samu ba? Ya samu. Abdullahi dan Mas'ud haka yake zaune da matar shi ta ci da shi, ta ci da 'ya'yan shi da wata matar ta haifa mishi. Ya ga kaskanci ya yawa ran nan har Annabi ya ce a yi sadaka, matar ta ɗibo sadaka za ta tafi ta bayar, miji ya tare ta, to ai wannan sadaka ni na dace in ci. Ta ce to kai in yi maka cefane da kai da 'ya'yanka da wata mata ta haifa, kuma sadaka za a ba al'ummar musulmi, kuma ka ce kai komai kai za ka cinye. Ice ki je ki ga manzon Allah ki gani na dace in ci sadaka ki. Manzon Allah ya ce eh to lallai shi ya dace ya ci sadaka ki, zumunci ya karu. Kana da mata hajiya ta fitar da zakka 10,000 ta baka? Ai kaga ran nan sai kaga udkhuluha bi salam, duk fara'a ake a gidan, babu nunkufurci a gidan. To amma menene yake faruwa? Abdullahi dan Mas'ud daga baya da ya ga akwai kaskanci a abin, me ya koma? Sai ya koma yan buhu yana yin dako. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin shi. Ibn Mas'udin ya ce a yanzu yana da miliyoyin kuɗi waɗanda ya mallaka, dako yake yi. Sayyidina Ali lokacin da manzon Allah ya bashi Fatima ba shi da aikin yi shi ma, sai ya koma yana yo shuci. Shuci wannan da ake wanda ake rufe bunu ko gida ko makamantan haka, ciyawa yana sayarwa. Saboda haka shawarar da muke bayarwa, mahaifiyarka tana da gaskiya, kai ma kana da gaskiya, sai ka nemi aiki da za ka rinka yi. Ko za ka je ne ana gini kare ana zuba maka siminti kana kaiwa kana abin nan, ko kana tura baro ko kana, sai ka cire wa kanka girman kai. In ka cire wa kanka girman kai sai ka ga ka rayu salin alin. Ai wannan munasabar tana daga abin da nake so in jawo hankalin matasa, musamman matasan mu a nan Zaria, musamman mu da muke cewa mu ne 'yan Zaria. Kun san cewa muna da wani nau'in girman kai? Shine an haife ka yanzu a muciyan nan ko Cikaji ko Tudun Wada ko kaza, kai yanzu ba za ka ɗaga goro a kanka kai talla ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma dalili fa guda ɗaya ne, saboda ka yi wa 'yan mata ƙarya. Ka je ka ga wani sabon gida, ka nuna mata, kin ga gidan nan, eh, haya ma babanmu zai bayar, mu na ya mafi wannan. Duk ka yi ƙarya, ka cika ta da ƙarya. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu goban ta ganka kana tallan garin rogo, zai yiwu kuna da irin wannan gidan kana tallan garin rogo? Waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa jama'a. Abin da nake ba da shawara, bari in yi wannan magana jama'a. Gaskiya matasan mu kowa ya samu sana'a jama'a. Sana'a ta yi sauƙi kuma a yanzu, sai dai in ka ɗauka wa kanka girman kai.
Yanzu dai ga gine-gine nan ana ta yi, yanzu dai ga shara nan gwamnati tana ɗiban mutane, yanzu dai ga irin wannan ba da hannu nan waɗanda za ku tsaya standby, me ake kiransu? Eh, ba yellow fever ba, ina waɗannan masu baƙaƙen kayan nan, civil defense. Ka zama civil defense ko red collar ko to kaga red collar. To duk ire-iren waɗannan abubuwan kaka ɗauka wa kanka girman kai. Sannan ka je ko da aiki ne na ƙasƙanci, ina professor nan na nan wannan mutumin TV nan wanda ya VC na ABU, Professor Saro. Professor Saro an ɗauke shi a ABU ne as a clerk, magatakarda aka ɗauke shi, amma yana na yana magatakardar masinja, ya karatu har ya zama professor, ya zama babban malami, ya shugabanci jami'ar. Allah ya sa ka karanta Jaja of Opobo, tarihi ne. Bawa aka shigar da shi garin, amma saboda ƙwazo sai da waye gari ya zama sarkin garin. Saboda haka jama'a, kaskanci da wulakanci in ya same ka sai ka karɓa, sai ka ci gaba da addu'a, sai ga Allah mai da kai abin da baka tunani. Ina fatan mun gane. Akwai wani aboki na Abuja, director ne a lokacin da ya bani wannan labarin, a yanzu permanent secretary ne. Mun je mun zauna muna cin waina, sai na ga ya zauna, babban mutum, sai na ga ya zauna ya zama irin na almajirai, yana suɗa kwano. Na ce labai miyar ta yi daɗi, ya ce wallahi ba haka ba ne mala Albani, tsohon almajiri ne ni ɗin nan daga gani. Ya ce saboda haka mun san darajar abinci, ba ma iya aje shi ɗin nan sai mun siɗe shi da kyau. Amma yanzu da nake magana jama'a, permanent sakatare ne, babban sakatare ne a Abuja yanzu, amma almajiri ne a da. Saboda haka don Allah matasa ku cire wa kanku girman kai. In ba haka ba, bari in gaya muku wani ciwo da yake damun mu da aka haifa a Zaria. Sai mu ga ɗan cirani ya zo ya sai gida, ya sai mota, sai kuma ya wuce, sai mu ce ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne, mu ne muke ƙarya, shi gaskiya ne. Yau ga gaskiya ta faru, ga gida yana da shi, ga mota, kuma ka ce wai ƙarya ne, wai ɗan cirani ne. To kai ɗan gari wa walidin wa ma walada, mai ka tsina wa kanka balle garin. Saboda haka ya kamata ku gane, ɗan cirani zai zo sai ga yana tallan kalkashi, mu ne mai dariya, haka ne ko ba haka ba? Yana tallan lemu, mu ne mai dariya, amma ƙarshe sai ka ji an ɗaga wani makeken gida, sai ka ji ya siya, sai ga wata falleliyar yarinya shi zai aura, ku kuma ku yi ta kwafa, ku yi ta sharri. Saboda haka ya kamata gaskiya mu da aka haifa a garin nan mu canza tunaninmu. Sannan bari ku ji matasa, ku gane akwai sana'o'i na matasa. Waɗannan sana'o'in ba sa zama dindindin. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da su don ku samu sana'a ta dindindin. Misali, kana saurayi kana tuƙa babur. Tuka babur ɗin nan zai yiwu da daɗi kana saurayi, ka samu jancen ka ja shi, kai boris, kai kaza, amma za ka shekara 30 kana tuka babur? Tama gaskiya jama'a, matasanmu musamman mu 'yan arewa muna da wani irin tunani. A Fatakot na ga yaro yana gadi gidan bature, bayan shekaru sai baturen ya kira shi ya ce ka je ka lissafa min nawa zai ishe ka jali, nawa zai ishe ka aure, nawa zai kama maka gidan haya shekara guda. Tun wannan lokacin fa bature ya kawo naira 100,000 ko da 60 ko da 70 ya bashi. Ina magana yau wajen shekara 14 ne fa. Yaron nan kawai kun san me yayi? Sai je kashe kuɗin kawai, sai je kama ya ci gaba da gadi a wani gidan. Sai ran nan bature ya zo wannan gidan, kawai ya hon, sai ga wannan yaron ne yake buɗe mashi ƙofa. Shi ne ya kira shi, ina jalin da ya bashi? Ya ce duk kuɗin sun lalace, bai ma koma garin nasu ba, a Jigawa yake. Ya ce mai ya je Jigawa ya bincika nawa zai ishe shi kaza. Kai gadi ya kamata ai ba zai yiwu a ce kai ta gadi kai ta gadi har ka gaji gadi ba. Jama'a kun gane wannan? Bari in gaya muku, kun san wani minista na Obasanjo, wani matashi haka da ya ministan information, wani ɗan Enugu, wani Nyamuri, Onyeka Junior, shi a makarantar mu ya gama. Kun san me yake sanda na je Yola yana final year? Kun san me yake da me yayi makaranta? Da 090 ɗin nan, salula ta da ita yake call. Da haka ya gama makaranta. Yana gamawa shine sai je za a fara siyasa, sai je wa gwamnan su campaign. Gwamnan ya ce in na ci kai zan bayar minista. Kun ji yadda ya zama minista kenan. Amma da yayi makarantar waya yake yi, da waya yake yi. Akwai ɗan dako a nan, ɗan dako ne yana nan a nan kasuwar mata, dako yake yi a nan kasuwar mata. Yana dakon nan jama'a ya je ya shiga evening classes. Daga nan evening classes ya rubuta GCE. Daga nan ya je ya karanta business administration. Yanzu jama'a kun san cewa ofisa ne na soja? Ofisa ne na soja. Amma ɗan dako ne a nan kasuwar mata.
Jama'a, ana taka tsani ne a tafi a zama wani abun. Ba wai za ka yi sana'ar ƙasƙanci ba ne har ka mutu ka ce wai abinci kake nema. Daily bread, ba a neman daily bread har a mutu. Don haka waɗannan matasa da kuke a caɓa, jama'a ku gane, a caɓar sana'a ce ta mai ƙarfi. Sanda ƙarfin kai ƙare ba za ta yiwu ba. Da sai kai ƙoƙari kana nan kane sai ka tara yadda kuma za ka koma wata ran sai ka daina wannan. Kamar manomi ne jama'a, zai yiwu ka tsufa kana noma? Sai abin ya wahala. Amma sanda kake samu sai ka rinka tattalin yadda za ka yi wani abu. Waɗannan hikimomin na san sun yi mana ƙaranci a arewacin ƙasar nan, amma ina ba mu shawara matasa a ɗauko waɗannan abubuwan. Allah ya taimaka. Na'am.
Wannan shi bako ne daga Nasarawa State.
Na'am.
Doma Local Government.
Na'am.
Gobe ke sai koma, da Allah yadda ya za a iya samu wannan ƙasar?
Kasar dai yanzu za a je a ɗauka a ba su Alhaji Murtala. Don haka kawai abin da ya kamata ya ɗaga komawar shi gobe, ya bari sai jibi su Alhaji Murtala su ɗauka mishi ƙasar sai ya tafi da shi. Yanzu duk kasusuwan da aka yi na ɗauka zan ba su, za su je daga gobe za su ci gaba da yaɗawa insha Allah. Abubuwan sai an yi haƙuri insha Allah. Na'am. Su kenan tambayoyin. To jama'a, daga ƙarshe abin da muke fata, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana albarka. A saurara jama'a da Allah, ga watan Ramadan ya shiga, muna fatan dukkan rahamar da take cikin wannan wata Allah ya saukar mana. Iyayenmu da kakanninmu da suka rasu mu ne musu addu'a Allah ya ji kansu. Malamanmu da waɗanda suke da rai da waɗanda suka rasu muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Wanda duk yake ƙoƙarin ya haddasa mana da wata fitina a ƙasar nan tamu, to Allah ya mana maganin shi. Ku taya ni da addu'a insha Allah, ni kuma Allah ya kai ni ya dawo da ni lafiya. Sai dai na ɗaga tafiyar tawa ranar Laraba ne zan tafi tafiya ta zuwa Makka in Allah so. Amma kamar yadda na ce, na yi alƙawarin in Allah ya so 10 ga watan azumi ɗin nan za a dawo a ci gaba da tafsiri. Don haka duk abin da ya shafi tsare-tsaren tafsirin da makamantansu, to insha Allah ta'ala za mu ci gaba da yi. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu. Sai dai ina neman 'yan kwamitin tafsirin da iftar ɗin da na Muciya da na Tudun Wada ɗin su zo za mu yi taro a inda muka yi taron mu na farko insha Allahu ta'ala, don in bar musu wasu ayyuka da za su ci gaba da kafin in dawo a gobe bayan ƙarfe 9 na dare kenan insha Allah, wato bayan an yi sallar tarawihi da sauransu. A gobe a can inda muka yi taron nan in Allah ya so su zo za mu sake yin taro, 'yan kwamitin tafsiri na Muciya da na Tudun Wada. Jama'a ku taya mu da addu'a, Allah ya kai mu ya dawo da mu lafiya, Allah kuma ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Ibadoji da addu'o'i da za mu yi muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Muna fatar waɗanda aka yi wa'azozin nan don su, musamman matasa, Allah ya sa sun ji, kuma Allah ya sa su shiga cikin taitayinsu su san cewa babu shakka ana ƙoƙarin a ɓata mu ne ta hanyar su. Sannan ina kira na musamman don Allah, duk wanda ya san musulmi ne ya buɗe gidan kallon bidiyo ɗin nan da satellite, don Allah ya ji tsoron Allah ya rufe shi, don Allah. Domin gaskiya saboda Allah yana haifar da sharri a cikin al'ummarmu, ba alheri yake kawowa ba. Sannan hukumominmu su ji tsoron Allah, su sani da cewa in su ne yau ba su ne gobe ba. Wallahi jama'a, na yi wata tafiya na to wani tsurkuki a cikin jihar Bauchi, sai na zo wani ƙauye, ban ma sanya aka yi ba, ni dai na iso. Sai aka ce a ƙauyen nan, nan ne ƙauyen su Tatari Ali. Shine har wani ya ce mini, kaga bayan gidan nan, eh to kabarin shi yana nan ma. Sai na je na tsaya ne mishi addu'a. Tatari Ali ɗin nan shine gwamnan jihar Bauchi a lokacin Shagari. Sai gani tsaye a kan kabarin Tatari Ali. Sannan na yo tafiya daga Port Harcourt na dawo na zo wani ƙauye Ekoma, hanya ta lalace, na tsaya zan kwana. Nan ne garin su Professor Ambrose Alli, gwamnan jihar Delta shi ma a lokacin mulkin Shagari. A nan garin ake bani labarin cewa ya yi cuta, cutar da sai da ta kai ana kaɗa gwangwani a coci ana neman mishi taimako. Professor Ambrose Alli medical doctor ne, professor ne, kuma gwamna ne, amma dubi yadda Allah ya mai da shi. Kowa ya san shahararren gwamna irin gwamna Shehu Kangiwa, ya sha waƙa a wurin Aliyu Ɗandawo ko bai sha ba? To amma yanzu ka je ka binciki wani hali ne iyalin Shehu Kangiwa suke ciki na talauci da kaskanci. Masu mulkin mu ne yau, ku ji tsoron Allah. In ku ne yau ba ku ne gobe ba. Mutanenmu suna cikin yunwa da wahala. Yanzu Ramadan ɗin nan da ya shiga ya fa zama rahama ne ga wani.
Saboda dama da yunwa yake wuni wadda ba gaira ba sabab. Yanzu mai gaira mai sabab ta zo, amma bala'in in an zo shan ruwa. To masu kuɗin mu, ku ji tsoron Allah. Ku ƙirƙiro da iftar ɗin nan, ku rinka kai abinci ana ci a masallatai da lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Masu mulkin mu, tara kuɗi, wallahi kuɗi ba su ne rahama ban ba haka ba. Ambrose Alin can ya tara, Tatari Ali ya tara, Gwamna Barda ya tara, dukkansu sun tara, amma kafin shekara 10 sun talauci. Eh, amma ku ji tsoron Allah. Daga ƙarshe ina son in rufe da wata magana wadda akan wannan kujerar da kan wannan teburin aka yi ta, kuma ran nan aka zo wa'azi na tado da ita. Jama'a, akan wannan teburin kuma akan wannan kujerar muka zauna muka ce muku mun san dukkan mu ba ma san PDP. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kamar mu dai 'ya'yanta ne, amma ba mu santa dan ta zama shegiyar uwa. To amma muna nan cikin ta, ya za mu yi? Wasu ku sun fita, wasu sun ƙi shiga, mu dai muna nan. Amma muka ce muku Namadi Sambo ya tsaya, muka ce ku zaɓe shi. An yi haka ko ba haka ba? Kuka daure kuka zaɓe shi, ba dan kun so ba, sai dan kun girmama mu. Wani ma in ya je zai dangwala sai ya kawo da kai ce wallahi ba dan mala ya ce ba ba. To mun gode. To na gaya muku ran nan Namadi ya aiko, na je office ɗin shi, ya ce menene buƙata? Na ce ni dai kam alhamdulillah ban da buƙata, hands up, Allah ya saka da alheri. Amma sai na ce mishi amma ga alkawarin da na yi, na ce in muka zaɓe ka ka ci mulki, idan jama'a na da koke-koke su je su tattaro koke-kokensu su rubuto, in zo in haɗa su, sai mu fitar da wakilai, sai in ja su a tafi gidan gwamnati. Ne muku wannan alkawarin ko ban yi ba? Na yi, to zan cika. Dan haka na gaya mishi cewa wata ran zai ganni na taho da buya gina. Yawwa, saboda haka yawwa, eh, ina fata an gane. Amma babu gabatar da buƙata ta mutum ɗaya. Ba wanda zai je ya ce bai yi rigar sallah ba, ko katangar gidan shi ta faɗi, ko ragon layya, ko matar shi na asibiti. A'a, abin da muke so shine ku je ku yi nazari, menene muciyan nan take so a muciyance, a matsayinta na muciya, me gyalle su take so a matsayinta na gyalle su, anguwar alkali me take so a matsayinta na anguwar alkali. Yanzu kamar ni anguwata idda nake a Gaskiya Quarters, ba mu da titi. Yanzu kullum sai na wanke motata kama agwagwa da safe da yamma. To ina zan iya wannan samartaka bukuratan wa asila in yi alwala? Kun ba zan iya ba. In ka shiga sai kai mata alwala, in ka sake fitowa sai kai alwala. Na ce to ni dai ba mu da titi, ba mu da ruwan famfo, wuta kan wannan isa general bala'i, ba a kukan shi. Eh, sai ce a rubuto. To na je na samu mutanen anguwanmu, na ce to dama muna da Gaskiya Forum, akwai ƙungiya ta mazauna gaskiya, za a rubuta su ma a samu wakilai. To abin da nake so jama'a, alkawarin nan akan kujerar nan muka ci bashin shi, to ba za a ainihin ji kunya shi ba. Shi kuma ya yi mana alwashin in dai aka je da abu mai ma'ana zai yi. Kuma ni ne mishi alkawarin ba za a zo mishi da buƙatar mutum guda ba. Kuma na ce mishi in yi mana buƙatar mutum guda ba za mu karɓa ba. Misali, da zai ce to ga wasu shaddoji malam aje a raba mutane su yi ɗinkin sallah, ba ma so. Don ba zai iya ba mu shaddar da za mu yi ɗinkin sallah ba. Yanzu duk taron nan a ce gwamna zai mana ɗinkin sallah? A ba zai yiwu ba. Amma yanzu aka zo aka yi mana kwalta a muciyan nan misali, eh, ko aka zo yanzu aka yi mana makaranta ko asibiti a muciyan nan, kamfen ɗinmu ya yi ko bai ba? Yawwa, to saboda haka abin da nake so jama'a, wallahi tallahi, wallahi tallahi, kuma wallahi tallahi, Allah ne shaida. Sannan Malam Abdurrafi'u tare na ɗauke shi muka je muka zauna a gaban shi a ofishin shi. Ranar farko kenan dai tukuna da na fara shiga gidan gwamnatin jihar Kaduna. Na biyu kuma ya nemi ne ko ina da abin da ni nake so a yi mini. Na ce mishi ni kam a rayuwata alhamdulillah yanzu, kuma wallahi har kwakwalwata a yanzu ba abin da nake tunanin ina so a yi mini din, amma sai na ce muna da matsaloli a jama'ance, amma zan je in gaya wa jama'a, jama'a su taru kowace in anguwa anguwa ne, ba za ku yawa ba jama'a, anguwar alkali, anguwar basharu, anguwar zakara, anguwar duka, kowa su rubuto.
Tunda da muka tashi kamfen cewa muka yi jama'ar Zaria ko? To saboda haka ba laifi, amma ku dubi abu mai ma'ana. Ku rubuta matsalolinku da sunan anguwanninku da sauransu. In muka je kuma ba kwange, ba za a je ba gobe kuma wani ya lallaba da gwamna ya ce ai an ce daɗe mu ne Mala Albani ya kawo mu. Zan ce mishi duk wanda ya zo ɗan 419 ya haɗa shi da EFCC. Za a je ne a yi kukan gaba ɗaya, kuma kukan ba za a tafi ne mutum 1000 ba. In muka ɗauki mutum 5 ko mutum 10, tunda za a tafi delegation ne, wakilci ne. Gwamnan nan ɗan garin nan ne, for the first time aka samu gwamna ɗan garin nan. In ba haka ba duk gwamnonin da ake samu 'yan ƙauyuka ne. Yanzu ne aka samu ɗan gari, kuma ɗan garin nan mun saka ƙuri'a. To ita ko ƙuri'a jama'an aka saka ta ba sallah azhar bace da zaka ce sai ran lahira a biya ka, zaka bi a baka ka ci. Yawa, saboda haka ƙuri'an mu da muka saka jama'a ita ce za a yi mana. Dan in ba a yi mana ban muka zo nan kuma za mu buɗe wuta adawa. Eh mana, adama ƙuri'a haka ne, rabi ne dan Allah kuma rabi dan a yi mana. Ko kuwa? Saboda haka jama'a abin da nake so ku yi ƙoƙarin yin haka. Ko da cikin azumin nan ne in ya ba mu appointment za mu samu rana ɗaya sai mu kira jama'a taro. Amma muna son abin a yi da ilimi. Ina son kusan cewa ya gaya min yana son duk abin da za a ce ya yi a rubuta, ya ce saboda documentation. Misali, mutanen anguwar kaza sun rubuto cewa gadar su ta karye ranar kaza ga watan kaza kaza kaza, su wane ne wakilai su sa hannu. Inda so samu ne a yi takardar da turanci, saboda za a yi filin nata ne. In yi aikin ran da matsala ta taso wata ran sai ka gan shi a talabijin yana kare kanshi. A ce ai ka ce kayo mutanen hayin Ojo gada, sai ce eh takarda ce suka rubuto gata kuma ga kuɗin da aka kashe. Akwai accountability, dole bincike zai zo wata ran. To mu dama abin da muke son masu mulki su yi mana kenan. Amma masu mulki dan sun ba mu ragon layya ko dan sun ba mu kujera hajji, wallahi ba ta burge mu ba. Don wannan bai mana maganin matsalar jama'a ita ta dame mu. Ku kuma jama'a ina ba ku shawara ku haƙura matsalolinku ku rinka gaya wa Allah in dare yayi. Amma irin waɗannan abubuwan da ake ware kuɗi, yanzu ya ce min ya gaji titina wanda zai na wajen biliyan 80. Ya ce kuma kuɗin na nan kuma ba a yi titunan ba zai yi. Me yake mini ishara? In aka rubuto titi zai shigar kenan. To wannan dai sirri ne na ɗan fara faɗa muku. Saboda haka sai ku yi ƙoƙarin yin waɗannan abubuwan jama'a. Ina fata an gane. To in ya so in muka zo muka fara tafsiri za mu samu wata, sai zama kafin 10 ga azumi kun je anguwanninku kun yi haka. Idan muka yi haka in lokaci yayi muka zo muka fara tafsiri sai mu ce rana kaza muna neman wakilan anguwanni su zo, sai mu je mu samu wani wuri sai mu taro, yan anguwa kaza, yan anguwa kaza, yan anguwa kaza. To in muka haɗa jama'a sai in yi wa yaron shi magana cewa to a gaya wa mai girma gwamna cewa to ga mu za mu zo, mana za mu biyo ƙuri'an mu ko? Yawwa, amma ka san ba haka za a gaya gwamna ba, a nan ne za mu faɗa ce za mu zo yanzu. Ina faɗa an gane. Yawwa, ga mu nan za mu zo muna neman a sa mana lokaci. To sai mu tsintsinci wasu daga cikin ku sai a je. To idan muka je a ka'ida ko na mai in aka ba mu ba za mu karɓa ba fa. Dan ka a ba mu na mai in ki karɓe wani ya ce malai mana kancal. Yawa, ka zuba mota ka mai da kyau, ko kwabon aka ba mu ba wanda zai karɓa. Yawa, dan ka a samu matsala, dan aka je za a ba da kuɗin mai to ba za mu karɓa ba. Abin da muke so a zo a yi mana wannan abin da muka ce. Jama'a kun fahimce ni? Kun yadda? To muna fatar ku je ku yi aiki, ni ma in yi aiki. Wassalamu alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.